Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, yan uwa masoya Annabi, fatan mun na lafiya. Masha Allah, to Allah ya bar mu da manzon Allah. Ina so amfani da wannan dama in sanar da mutane cewa in ƙara tunatarwa, saboda an sani ranar 26 ga wannan wata mai albarka, wanda ya daidai da ranar Lahadi, insha Allah za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, mutanen jama'ar garin jihar Kano da kewaye ga baki ɗaya, kamar yadda aka faɗa aka sanar kuma da 'yan uwa, za mu fito don nuna kishin mu ga manzan Allah, kuma za mu nuna duniya cewa ba mu yadda da abin da yake na taɓa janabi na shugaba ba, sallallahu alaihi wasallam. Na yi amfani da wannan dama, duk wanda muke tare da shi ko kuma yake kaddara mu a cikin soyayyar manzan Allah, muna mai tunatar da shi wannan rana a aje duk abin da ake, ko me kake, ko kasuwa ko aikin hannu ko ma menene, ka ajiye shi don nuna kishin ka da manzan Allah da kuma nuna wa duniya cewar mu ba za mu ɗauki irin wannan abin da ake yi ba a wannan lokaci da mun samu kanmu. Lalle lalle a aje duk abin da ake, a fito, a fito da gaske. Ina sanar da 'yan uwana da waɗanda muke tare da kuma waɗanda suke masoya ma kowa, muna ƙara tunatar da shi wannan rana babbar rana ce, ranar Annabi Muhammadu sunanta. To kowa ya fito ya nuna kishinsa akan manzon Allah. Babu makami, babu wani abu, a'a, za mu fito ne kawai zunzurutu mu zagaye gari cike da nuna wa duniya cewar mu masoya Annabi ne, kuma muna kishin manzon Allah, kuma za mu iya komai akan manzon Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu.
Jama'a, gaggauce muna da saƙon da muke so za mu tura. Ranar 26 ga wannan watan ita ce wacce al'ummar jihar Kano suka yi mata suna Yawmur Rasul. Wannan rana ba ranar Maulidi ba ce ba, da ka ce ranar 'yan ɗariƙa ce ko ranar 'yan maukibi wanda 'yan Kadiriya suka tattake suke zuwa kansu. Wannan rana ce a ta manzon Allah. Za a fito, za a yi solidarity march ga janibi ga mutunci na manzala sallallahu alaihi wasallama. Baran gaya dukkan wanda yake siyasa, mu siyasa muke yi. Wannan APC ai ba a gaya mana ita ba, domin da ita muke ci, da ita muke sha, da ita muke sutura. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Najeriya sai Tinubu sai Kashim. Ba wani malami da zai amfani da shi 2027 wai yana tunanin cewa ya tara gafalallun mabiya baya a masallaci, ya tunanin cewa wannan za su yi taro. Mu da su muna haɗuwa a office office. In ƙarya suke su kai ni kotu, zan faɗi da wanda wanda muke haɗuwa da su. Na faɗa, na ƙara faɗi, mu da malaman Izala, ni Aminu Abdullahi, muna haɗuwa da su a Abuja. Sun zo neman aiki, mu mun je neman aiki. Idan ƙarya nake su kai ni ƙara kotu, zan faɗi da wane da wane da rana kaza da rana kaza. To akwai wanda ma har a wurin gwamna muna haɗuwa da su. Akwai gwamnan da ya ajiye mu da mu da wasu, na rantse da girman Allah sai da muka kai kusan almost 3 hours suka yi zuciya suka tafi. Lokacin da aka ce a faɗa mai suwa ne cewa a to sai ba su ganna meeting ba ne. To alhaji, kun riga kun yi expire, ba ku da bot, ba za ku iya fita campaign ba, ba za ku iya financing din ɗan kasu ɗan siyasa ku yi funding ɗinsa ba. Da haka 2027 'yan siyasar da Tinubu ya taimaka wa, musamman 'yan arewa da suka samu ministoci, suka samu MDs, suka samu advisors, sun samu kuɗi da Tinubu ya ba gwamnoni kuɗi, to su za su je su yi aiki. Kuma sun gane ku, ku fa liability ne. Bari gaya muku, na rantsi da girman Allah, malaman Izala liability ne a gurin gwamnatin Najeriya. Shi yasa duk taro office office zaka ga suna zuwa su, saboda ne su ban sani ba. In ka ya ce maka ai yanzu ina da gidan gona, ina sana'a, to bi menene source ɗinsa? Aminu Abdullahi, idan ka tambayi source ɗina, na yi aikin gwamnati shekara na 11 na aikin gwamnati, na ritaya, na am pensioner, right? Before then ina kasuwanci, kuma ni gidanmu yan kasuwa ne. Duk wanda ya san ni tun ina yaro na ya san cewa ni dan gwagwarmaya ne, ina nema. To bai sana'a malaman ku aikin gwamnati suka yi. Da haka wannan harka ta cin abinci ta ƙare, ba za a ƙara yin ta ba. Birin fulka abata, ina rantsuwa 2027 muna cikin ta, APC na a cikin ta muke tsamo tsamo. Ba wani malami za a kira a ce wai zo an ba kuɗi je kai mun campaign. Tinubu ya riga ya gama campaign ɗinsa, ya saki local government number one, ya yi abin da muke ce mai Renewed Hope Agenda. A Renewed Hope Agenda ɗin an ba gwamnoni kuɗi, Tinubu ya ba ministoci dama, ya ba sanatoci dama, duk wani dama da ake bayarwa. Ku duba ku ji kalaman Bago abin da yake faɗi.
Ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba kowane gwamna dama ya kawo mutum 1,000 a kowane ward nashi.
Waɗannan kalaman Bago suke nufi. Na rantsi da Allah, idan ka
Za a taimaka musu, a tallafa musu da mai waina
babu wani abu da zai liability ne. Da haka duk wanda yake da ra'ayin ya fita, ku faɗi duk abin da gwada ma a kansa, ba abin da za su iya yi. Ba DSS ba, ba soja ba, ba police ba, babu inda za su kai ku a kama ku, domin gwamnati na mutane musu kallon liability.
Mun san su, sun san mu. APC na a cikin ta muke tsamo tsamo. Da haka muna gaita dukkanin al'ummar musulmi, duk abin da za mu yi ranar 26 mu fito a jihar Kano mu rally. Za mu yi marching solidarity march akan manzo Allah sallama. Ba mu ce ku zage su ku ci musu mutunci ba, amma duk kalaman da suka saka zage shi wannan ku kuma kurama. Ba su da kowa da kuke gani, fanko ne. Ba nan za su Quran festival ba, sun yi an samu kuɗin ma da za a yi, waye zai ba su? Duk inda suka shiga suka fito muna sani, muna Abuja nan muna gani. Harka ce ta ci da addini ta kare. Ku fito takara in kuna so, ko ku kama sana'a. Shine magana gaskiya. Ba wani wanda za ku intimidating. Wallahi Tinubu ya haka, kun yi haka.